Isa da muka je aikin haji na cewa alhazai, to ni ba zan karɓi sadaka ba, amma zan gaya muku gurare guda tara. Duk addu'a da kai a gurin inda ta kirki ce, Allah ba zai dawo maka da ita ba. Kuma duk daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai aka dinga bi na a baya, akrama kallah, ni zan riƙe ma jaka, akrama kallah, zan riƙe ma takalmi, akrama kallah, mu je. Na ce a ku tsaya a nan ma an gaya muku, kowa ya san da dare masa. Gurare guda tara waɗanda ake amsa addu'a, kuma duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tsaya a gurin yayi addu'a. Ai sa sahabbai, inda Allah ya taimake mu akwai sahabbai a kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk waɗanda ake amsa addu'a, kuma duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tsaya a gurin yayi addu'a. Ai sa sahabbai, inda Allah ya taimake mu akwai sahabbai a kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk motsin da ya bisu bari ya bata ba. Kuma suna lura da shi, don shi ne addinin, shi ake kallo a addini. To suna ga ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin addu'a, ina yake kaza, yana da yana dawafi, sai suka ga yana yin kowace addu'a, amma da ya zo ar-rukunil yamani zuwa alhajar al-aswad sai ya canza addu'a, sai ya koma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Tun daga ar-rukunil yamani zuwa alhajar al-aswadi wannan addu'a manzo Allah ya ta yi. Ashe nan gurin anan ake samun duniya da lahira. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya ɗauko addu'a da ta kowace addu'a muhimmanci, shine a baka duniya a baka lahira. Wani ne zamu tafi haji, ya ce malam da Allah an je haji ai mana addu'a. Nace me kake so? Ya ce duniya mai kyau, lahira mai kyau. Nace mu abin da zai kai mu kenan. Ko me zai kai ka? Ka samu duniya mai kyau, ka samu lahira mai kyau. Shi yasa kuga ai addu'ar a cikin aikin haji ta zo. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Wallahu sari'ul hisab. A cikin aikin haji ne wani in ya je dawafi, Allah ban kuɗi, in ya zo sa'ayi, Allah ban kuɗi, in yana Arfa, Allah ban kuɗi, yana Mina, Allah ban kuɗi, yana Muzdalifa, Allah ban kuɗi, in yayi jifa, Allah ban kuɗi, in ya je ina, Allah ban kuɗi, ban duniya, ban duniya, ban duniya, ban duniya. Allah ya ce to fa na baka duniya ko baka da rabo a lahira. Amma tunda duka nawa ne biyun, kuma ba rowarsu nake ba, to ka ce in haɗa maka, ni sai in haɗa maka. Shi yasa kun ga Annabi sai ya zo ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To sai aka riƙe nan gurin. Aka riƙe kafcewa, to lalle gurin nan gurin amsa addu'a ne. Inda kusurwar da alhajar aswad yake. Haka nan gurin akwai matsatsi da turmutsitsi, komai sammakon ka wani anan ya kwana. Na'am? Sai cikin Ka'aba. Annabi sallallahu ya shiga cikin Ka'aba ya rufe ya sallah a ciki. Shi sa da Nana Aisha ta zo tana yunkuri sai ta shiga Ka'aba, sai Annabi ya ce shiga nan. Hijir Isma'il din ya ce shiga nan, nan ma shashin Ka'aba ne. Shiga nan ki addu'a ki. To nan ma yana cin guraren da ake amsa addu'a. Sannan da ya zo ya sha Zamzam, ya yi addu'a, ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu hatta tadalla. Don mutum ya sha Zamzam ya yi addu'a, shi ma na cin gurin da ake amsa addu'a. Sannan idan ya hau kan dutsen Safa, Annabi da ya hau dutsen Safa sai ya juyo ya kalli Ka'aba ya ɗaga hannu, ya daɗe a gurin. Yana la ilaha illa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa galaba al ahzaba wahdahu. Sai kuma yana ta abin, sai ya haka so uku akan Safa, sai kuma ya gangaro ya je kan Marwa, sai ya sake yin haka so uku. Ya gangaro ya dawo Safa, ya sake yin haka so uku. Ashe kan Safa da kan Marwa, tunda Annabi ya daɗe sallallahu alaihi wasallam yana addu'a a gurin, yana cikin guraren da ake amsa addu'a. Tunda shi ya fi mu sanin a ina za a wa Allah naci. To yadda muka ga yayi, haka mu ma za mu yi. In muka ga yayi addu'a a guri, to wannan guri mu ɗauke shi da muhimmanci. To haka nan da aka zo Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu ya ta addu'a. Kusan tun daga azahar in ya haka da hannunsa sai la'asar. Malam, ko minti 10 kai da haka da hannunka sai ka ji ya kage. Ma ni na ga wani mutum Ya bani mamaki. Wallahi mutumin nan Allah sa lahira yake roƙo da duniya. Amma a filin Arfa da na ga yayi haka. Hannunmu ya kage mu huta, mu sake ɗagawa ya ɗage mu huta, amma wallahi mutumin nan tun da ya haka. Na juya, na juya in ganshi, har bacci muke mu farka mu ganshi. Kawai ya haka ce, kai wannan ya wannan tab. Tun da ya ɗaga hannunsa yawa Allah haka, kawai ya kame a haka. Me yake cewa, me yake cewa tsakaninsa kawai da Allah, me yake so? Har rana ta faɗi malam. Tunda ka san dama ana haɗa azahar ne da la'asar, da haka lokacin la'asar in ya zo ma lokacin addu'a ne. Kuma dama an jawo la'asar ta dawo azahar ne domin lokacin addu'an ya faɗi. In za ka ga za ka yin ka yin ka gajin, ka canza waccan addu'a, ka canza wancan gurin, ka yi a zaune, ka yi a tsaye, ka yi a kwance, ka juya, ka sake huta, wani ma ka yi bacci, ka sake tashi, ka ci gaba. Amma shi tun da ya hakan nan. Allah gani. Kai, wasu mutane akwai ƙoƙari. To wannan ma yana ciki. Sannan Muzdalifa, ana kwana a Muzdalifa, amma da an je sai a yi magariba isha. To idan an alfijir ya keto an yi sallah asuba, idan gari ya sha daidai mash'aril haram, to nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya ta addu'a har sai da rana ta kusa fitowa. To nan gurin ma in ka zo gurin kai ma ka makale a nan. Haka da aka zo ranar jifa, da yake jifan ranar ƙwaya ɗaya ake yi kuma babban ne ko ba a tsaya addu'a. To duk jifan nan guda biyu idan annabi ya sai ya tsaya ya addu'a, ana kaddara ta da ta kai awa ɗaya. Ya tsaya ya fi awa ɗaya gurin. Ya sake yin jifa na biyu ya tsaya ya fi awa ɗaya, sannan da ya jifa na uku sai ya wuce. Amma yanzu ba sa barin mu mu daɗe saboda ka a haɗa gosulo da cinkoso. Da ka yi jifa ka ɗaga hannunka ka fara addu'a sai dinga yalla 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 hayya hayya hayya, askar suna tunkuɗa ka saboda in kuka dankare a gurin na bayan ku su ma suka dankare, aka taru aka cika, to nan da nan sai ka ji ana fitar da wasu suma ko sun mutu. Shi yasa yanzu da ka tsaya ka ɗan yi addu'o'inka sama sama sai a ce ka yi gaba. Amma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba cunkoso, da ya tsaya ya kalli inda Ka'aba take yayi addu'a, sahabbai suka ce mun kaddara ta da kamar awa ɗaya. Ta ga ashe guri ne nan ma da ake amsar addu'a. Shi yasa an kasan guraren, kasan lokutan, kasan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naci, kai ma an ka je sai kai kuzu anni manasikakum, ku karɓi haji yadda nai. To sai kaga ka more da lokutan, kayi addu'a, kayi ibada, kuma kayi abin da ya dace.